Ko tsohon gwamna, duk iskancin da ya a Kaduna bai yi, akwai inda ya tsaya ya bar aka yi adalci. Kowa ya sani baya nan, dole mu goyi bayan shi, dole mu faɗa akan gaskiya. Sai wani yau ya dawo jam'iyya wanda ya yaƙe mu, ya zage mu, ya dawo jam'iyya jiya. Abun kunya. Allah ya kiyaye, Allah ya wadar mu APC a Kaduna.
Mai girma gwamna ma na bi shi jari a wannan jam'iyyar. Rabo ne ya kawo shi, ba ma mai bakin ciki. Na yi APP, na yi CPC, na yi ANPP, na yi APC. Rabo ya kawo gwamna ya ƙetaro, bin mai bakin ciki ba, ya zama gwamna. So kuma ba zai zo ya ce mana mu gidanmu da muka kafa ba, shi zai gaya mana abin da za mu yi, babu wannan.
Abin da ya sa ya muka zo nan wurin, kamar da shi yayana Right Honorable Bala Ikara Yusuf ya yi magana, muna neman adalci. Mu 'ya'yan jam'iyyar APC, mu ba 'ya'yan awwala ba ne. Mu wannan jam'iyyar mun bauta mata, kuma wannan iskancin da aka yi jiya ba a yi zaɓe ba. Wannan maganar da ake cewa wai Shettima ya janye, wannan ya janye ma kansa ne. Amma kafin mu zo wurin nan jiya mun har ƙarfe 4 safe muna meeting. Kuma ka jira ka ga abin da zai faru. Za mu bi duk wani doka da na ƙasa da ta ajiye, mu nemo mu kanmu yanci, saboda babu wanda ya fi ƙarfin doka. So abin da ya kawo mu kasudin zuwan mu nan wurin, mun zo mu gaya ma duniya muna kukan mu baban mu, mai gidan mu, shugaban ƙasa Malam Bola Ahmed Tinubu, da national chairman ɗinmu, da National Working Committee, da state party chairman. Abin haushi, abin takaici da wulaƙanci shine ba ma wai takara, ai mulki Allah ke ba da ga wanda ya so a lokacin da ya so. Ba za a barka ka sayi form ba, ka je ka yi screening, ka zo jam'iyyar da kake mata bauta, kana neman exco ka yi magana da su, ko za a kira ka consensus, a barka ka yi exercising right ɗinka wanda article 20 na APC constitution ya faɗa. Sannan a kira ka kara party, kara bauta ma party wanda ba su san man na kafa party ba, suka yaƙe mu, sun dawo sun shiga partin nan a Kaduna. Sai da akwai sauran Kaduna ba wanda mai APC nan bauta. Ko tsohon gwamna, duk iskancin da ya a Kaduna bai yi, akwai inda ya tsaya ya bar aka yi adalci. Kowa ya sani baya nan, dole mu goyi bayan shi, dole mu faɗa akan gaskiya. To wanda tarbiya muke so shi mai girma gwamna yake so ya bari, in ya bar gwamna za ta Malam El-Rufai.
Amma honorable, ba a yi zaɓen fidda gwani na sanatoci ba, ɗan majalisar dattawa.
So Malam.
Me yasa kuke kuka tun ba?
Malam, a Hausa sun ce gidan makocinka na kama da wuta, ka samu ruwa ka ruwa. Rashin mutuncin da aka yi a jiya sai ya sa muka sa mu gidan mu ruwa. Kuma an ce Juma'a mai kyau daga Laraba ake gane ta. To mu mun ga ba adalci, mu ba wanda ya kira mu. Inda mai girma gwamna, ina faɗa yana ji, ya san bare bar mu mai takara ba wata ɗaya biyu da ya gaya mana. Shi ya sa muka je muka ɗauki kuɗinmu. Abin ciwon kai, takaici, ba ma kuɗin fom ba ne, me miliyan 25. Ina ɗan jam'iyya, ina bauta ma jam'iyya, muka yi promoting, ya je ya ci na fa alfarman da ya nema muka yi masa a Labour Party can da shi. Ya kira Yusuf Hamisu Mai Rago, ka kira shi ka tambaye shi in ya ba mu kuɗi muka haɗa kai, aka san yadda aka yi. Allah ya ba shi wannan mulkin. Muna mai girma, muna mai ladabi biyayya, amma ya girmama kansa.
Yanzu mene?
Amma 'yancin mu kamar kara da Senator Danjuma ya faɗa, ba za mu kaita doka ba. Mun rubuta ma commissioner of police, mun rubuta ma DSS, mun rubuta ma REC, mun rubuta ma party chairman. In ya gana ma kare ansa, we will use DH, za mu tura masa, because that is what the constitution said. And electoral, that is electoral and administrative law, za mu tura musu. So mu muna bin doka, ba za mu keta ba. In wayansu 'yan takara sun soka, kamar da Bala Ikara ya faɗa, ni ban soka ba. Wanda zan soka in ma za a yi primary shine Senator Danjuma La'ah. To a banni in je in gama ganin 'ya'yan jam'iyya na kusan shekara 10 ina bauta mata, sai wani yau ya dawo jam'iyya wanda ya yaƙe mu, ya zage mu, ya dawo jam'iyya jiya. Abun kunya. Allah ya kiyaye, Allah ya wadar mu APC a Kaduna.
Sadan shine shugaban jam'iyya, ai uban jam'iyya, sannan da jam'iyyar mu ta ƙasa da kuma mai girma gwamnan jihar Kaduna, akan rashin adalci da muke harsashen za a yi mana a zaɓe da ke tafa gobe. Don mun ga abin da ya faru a zaɓen jiya.
Wannan ya sa mu ce bari mu zo mu sanar da duniya ga abin da ke shirin faruwa. Mun ga abin da ya faru jiya, to kuma mu namu gobe ne. Zuwa zancen da ake yanzu nan, har yanzu mu da muke takara ba mu san su waye malaman zaɓe ba, ina kayan zaɓe suke, ya za a yi zaɓen, wanda a ƙa'ida in ma'aikatan zaɓe sun zo ya kamata su tara duka 'yan takara ne su ce mu ne malaman zaɓe, ga yadda za a yi zaɓe, ga lokacin da za a yi zaɓe, ga kuma lokacin da za a raba kayan zaɓe. Amma a wannan abubuwan ba ɗayan da amana an ce mana an ɓoye su. Ana zargin mai girma gwamna da ya kwashe malaman zaɓe ya kai su wani wajen da ba mai iya samun ganin su.
Ƙarfi haka ne.
To ga shi a daidai wannan lokaci da kuka gabatar, cikin 'yan takarar da kuke maganar sana da goyon bayan ku a wannan kuduri naku, ɗaya daga ciki Shatima Yarima ya janye, kuma Yusuf Zailani ba a ganci tare da ku ba da wasu daga cikin 'yan takarar. A me za ka ce kan haka?
To, na farko, jiya mun zauna da daddare a wani waje a nan Kaduna har kusan har ƙarfe 1 dare da duka 'yan takarar nan. Kafin mu rubuta wannan takarda, kowa ya yarda a rubuta. Da safen nan mun kai musu, sun sa hannu a takarda. To ba zai hana mu mu zo mu ce tare da su muka yi ba. A hanya muna towa, tabbas Yarima ya kira mu ya ce ya janye, amma duk abin da mu faɗa yana tare da mu. To mu, as far as we are concerned, Yarima na tare da mu. Zailani ba mu same shi a waya ba, kuma 'yan rep da muka ce da yawansu sun zo nan, musamman daga kudancin Kaduna, Central, sun zo nan da Zone 1 din. Ganin ba a fara wannan interview da wuri ba ya sa suka tafi. Wannan shine abin da ya faru.
Honorable, idan aka saurari koke-koken nan naku amma ba a ɗauki mataki ba, kowane mataki za ku ɗauka?
Akwai mataki da yawa. Na farko dai akwai doka a ƙasa, ba kuma wanda ya fi ƙarfin doka. Mun yanke ma kanmu cewar za mu yi wannan faɗan daga nan har Supreme Court in Allah ya bamu da rai da lafiya. Mun shirya, a shirye ke. Ba muna yi don kanmu ba ne, amma muna yi don mu ceto mu al'umma 'yancinta. Wannan abin da ake ya saba ma doka, ya saba ma hankali. Mun ga abin da ya faru a Zamfara. Shi mai girma gwamna wannan ya ishe shi ya zama darasi a gare shi. Ba ma so mu faɗi suna wani. Abdulaziz Yari yana ganin shi sarki ne.
Da kuɗinsa.
Da kuɗinsa da isan shi da komai, ya yi abin da yi, amma doka ta yi aikinta. To mu ma a nan Kaduna za mu bi wannan abin har Supreme Court da yarda Allah, inda an mana rashin daidai gobe.
Amma a dokar zaɓen nan akwai batun sulhu, wato consensus. Kana nufin ba a neman ku domin maslaha ba kamar yadda ake neman wasu aka ga sun janye?
Ni an neme ni, amma ba dalilin da za a ce min in janye din ne, don wanda asanin da shi mi takara, na san na fi shi bauta ma jam'iyyar, na fi shi jari a jam'iyyar. Mai girma gwamna ma na fi shi jari a wannan jam'iyyar. Rabo ne ya kawo shi, ba ma mai bakin ciki. Na yi APP, na yi CPC, na yi ANPP, na yi APC. Rabo ya kawo gwamna ya ƙetaro, bin mai bakin ciki ba, ya zama gwamna. So kuma ba zai zo ya ce mana mu gidanmu da muka kafa ba, shi zai gaya mana abin da za mu yi. Babu wannan.